Ka kana iya mafarkin annabi. Shi wa dan Bodo, Allah ya kara masa rahama, kullun ya kwanta sai ya ga manzon Allah da kansa. Ya faɗa ba daren da zai kwanta face ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin rahama ba ce. To wannan abin da ya gudana a cikin kwana na wanda ke kin sabon annabi, annabi baya son shi, ya gudana a falke. Wani mutum ya rasu a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar zai zo a cikin asiri jami'i na Abu Isa at-Tirmidhi. Ana jinin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yi wa wannan mutum sallah. Manzo Allah ya to sai annabi ce kai ban yi, sai ta yi. Suka ce manzo Allah, me yasa ba za ka yi mai sallah ba? Yace kana yasubbu Usman fa abghalahu Allah. Ya kasance yana zagi Usman Ibn Affan, Allah ya ki shi, naka ba zan yi sallah. Sai manzo Allah ya yi shi. Wannan hadisi da mun ga gama karatu yanzu yana nuna duk mai kiyaya da sabon annabi sallallahu alaihi wasallam in ya bar duniya kar ka je jana'izar shi. Wanda kuma yanzu da malam ya kawo mana na yanzu yana nuna ma cewa duk mai kiyaya da sabon annabi ko zagin su, in yayi ma sallama kaka an samu sallama. Don ga yayi mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manyan malaman duniya waɗanda sun isa su fassara mafarki da in haka mafarkin ka nihi in ba haka ba, su a Shak Yusuf da Mahani da Umar wallah, su a Shak Sharafuddin Ash-Shaban Al-Qurashi Al-Misri, su suka rawaito. Da akwai saɓani ga fassarar mafarkin da su yi. Sai ga wannan mutum yayi mafarki, duk salatin da ya kawo annabi ga ya gaida yawa manzo Allah sallama, manzo Allah ya shi. Wannan matsala ta tuna min da wani mutum mai sallah masallacin da wala Allah yana ciki shekara 10 yanzu. Dan lokacin da matsalar ta faru gare na yi ta faɗin ta masallacin da lokacin da matsalar ta faru gare a masallacin Shehu ne ke wa'azi, kaga sannan ban da limancin jama'a ke. Na fito ran juma'a sai na gani bakin garka yana jira. Sai ce malam, tare za mu je masallaci. Ya ce a'a, akwai da muke zuwa tare. Ce a'a, wani labari nake so in baka. Ya ce wallahi na yi Abubakar aka ce. Ya ce na yi mafarki a annabi sallallahu alaihi wasallam cikin daren nan, hankali ne ya tashi. Ya ce duk abin da kuke yi na da'awa da wa'azi, wallahi ina shakkun abin da kuke faɗi. Sai ce amma yadda ni mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo mota wara fes yana tsayawa, ya ce sai ni sheko ana argangan a buɗe ne gambo. Ya ce sai gambon ya buɗe da kai ne, sai manzo Allah ya ce. Ce ka gane? Ya ce me ya gane? Ya ce kawai wato ainihin ana yin haka, ya ce sai ɗai suka ji kuwa ɗai ta wuce, ana ɗan shi'a na ɗan shi'a na, an biyo wani da gudu. Sai ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku kamo shi. Ya ce mini ya kai ya sheka. Annabi ce ba da kai ba. Sai ce ya rasulullahi, ni ne. Sai ce baka cikin waɗanda aka gwagwarmaya akan masu zagin sahabbai na a cikin Sokoto. Sannan kana da wani aboki mai sunan Siddiqi na Abubakar, kuma kana tare da wani mai zagin shi, mai cin zarafi ne, amma baka rabu da shi ba. Ya ce mini wallahi sai dai kulaka da kwana. Sai ni ce mai yawa. Sai ya ce mini ka san wani? Ya kwara min wani na san shi, Aminu aka ce dan shi ya sani. Sai ce mini wallahi malam, duk ya ganin abin da ke ce mini Sadiq na a gaida Sadiq. Ya ce kuma lahi na san mana wata dan shi ashe cin zarafin Abubakar ne. Ya ce kuma lahi ban ni ce to an kai. Ya ce ai ya ga mu da tun da sai ya gani. Ya ce wani don Allah babu ne babu ka. Wannan mutumin yana nan, shi ya ga mai aka ce shi kai ne masallacin lokacin ban mantuwa ya ɗauka kai ne masallacin Shehu. Kaga wannan mutum ya bayyanar da duk wani mutum mai ƙiyayya da sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah baya son shi, kuma manzon Allah baya ƙauna shi. Kuma wanga mutumin wanda ka yi mai wanga cin zare shi na wani kuma duk an su guda Alhaji aka ce shi ma na san shi. Shi na wani ya ce zai bi ɗoma mata, tun da ya kiso shi ne aka ba su kuma ba da kisa zai bi mai mata. An yi kowa ce bi mai mata, ya ce ya kiya. Sai ce Alhaji ni zai bi ma mata. Allah san cikin dare ya ce Aminu zan bi ma mata. Cikin dare Alhaji ya mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam, eh ya mulka Umar dan Khattab. Sai na Umar dan Khattab ce yanzu Alhaji kowa ya ce bai bi ma Aminu mata don yana zagi da iya ke kace zaka bi mai, ka je ka bido. Yace wallahi bai koma kwana ba har gari ya waye. Ya fito tun da sai ya jere Aminu ya fito.
Aminu na hitowa su bayan ya ce Aminu ya ce mi ya ce bidi mai budurwa mata na hasa. To duk wannan wata baiwa ce wanda in Allah ta'ala ya kaddarce ni mutum da wani rabo babba ko, to sai Allah ya mishi wannan rabo, to ya yi muwafaka. Wani kuma sai a bar shi yana bala'i ne har ya gama bala'i ne ya mutu ya haɗu da azabar Allah. Allah shi kare. الحكاية العشرون. قال الإمام السمهودي في خلاصة اللقاء في أخبار دار المصطفى صلى الله عليه وسلم في رياض النظرة للمحب الطبري، نعم، خبر هارون ابن الشيخ عمر بن الزغب، وهو ثقة صدوق مشهور بالخبر والصلاح عن أبيه، وكان من الرجال الكبار. قال: قال لي شمس الدين صواب الدمدي شيخ خادم النبي صلى الله عليه وسلم، وكان رجلا صالحا كثيرا للبر بالفقراء، أخبرك بعجيبة. Wannan mutumin ne da malai jero labarin shi, wato musamman ga al-Muhammad Tabari, labari ne na Harun ibn Sheikh Umar ibn Zagab, sika ne ga malaman hadisi kuma mai gaskiya, kuma mutum ne wanda ya shahara da zama na ƙwarai da aikin alkhairi, kuma yana cikin manya-manyan mutane. Yana ba da labarin abin da babban malami Shamsuddin, wato Allamdi, wato wani mai babban malami kuma mai hidima wato a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ba sa labari. Wa kana rajulan salihan kathiran birri bil, mutum ne mai alkhairi, kuma ga ya mai hidima, kuma mutum ne mai alkhairi. Dama irin waɗannan mutane ne masu ba su damu da duniya ba. Akwai bayan Allah Allah yayi ba ruwansu da matsalar duniya, duk abin da suka samu suna iya infaƙin shi don Allah kawai. Shi yake ba shi labari, ya ce wani zan baka wani labari mai ban mamaki. Ya ce abin da ke faruwa, kana li sahibun yajlisu inda al-amir wa ya'tini min khabarihi bima tamassaha hajati ilayhi. Yace ina da wani aboki, abokin nawa yana zama wajen sarki, kuma yana kawo da labarin da ya dace da ni in ya samu labarin da ya kamata ya waɗa min inda sarki. Yace saboda haka ba bainama ana da ta yawan iz ja'ani fa qala amrun azimun hadatha al-yawm. Yace wata rana sai ya tawo ya ce min wani al'amari ne babba ya faru, wani babban lamari ne ya faru. Ja'a qaumun min ahli Hal, ya ce mutane sun zo daga mutanen Hal, wa badalu lil amiri malan kathiran liyumkinahum min fath hujra ash-sharifa wa ikraj Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma minhuma, fa ajabahum lidhalika, falam albas an ja'a rasul al-amir yad'uni fa ajabtu, wa qala ya sawab yadqu alayka al-layla aqwam al-masjid faftah lahum. Wannan tarihi bala'in da ke cikin shi ya yawa, shi ke bayyana ma ƙiyayya 'yan Shi'a da Abubakar da Umaru. Dama wani abu ya taɓa faruwa, duniya ta rubuta tarihi ne. An taɓa kama waɗansu manya-manyan 'yan Shi'a suna gina mai zurgi daga wata ƙasa wadda ke kusa ga Saudiya tsawon shekaru, wai ashe ginan da suke cikin ƙasa ta hina suke buƙatar su su ci gaba da gina har su kawo kabarin Abubakar da Umar su hisse daga cikin masallacin manzon Allah. To wanga mutum labarin da ya ba su, hidima yake yi a masallacin manzon Allah, kuma shine mai hidima a nan a lokacin shugabanci na Madina a ƙarƙashin mai gidan shi. Sai ke ba da labari ya ce mai waɗansu mutane suka zo daga ƙasa kaza suka ba shugaban mu basarake kuɗi mai yawa, abin da yake zo wato ya ba su damar buɗe hajar shirka raula Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ba su damar su buɗe ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ikhraj Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma minha. Ga dukiya sun ba su a ƙasa, a ba su damar za su biyo dare su buɗe su ɗebe Abubakar da Umar su tafi. Ba a jabar da zalik, sarkin ya ce ya yadda musu.
Bai ce bai bari ba, balle su kashe sarkin ko su yi wani abu, su yi wani abu. Sai ce shi kenan, ya yadda. Ya ce shi kenan, ban daɗe ba ina nan sai ga saƙon sarki ya taho, ce sarki na kira na. Ya ci kenan, sai ni zo. Falam albas an ja'a rasulul amir yad'uni fa ajabtu. Da wakilin sarki ya zo, sai ni zo ni isko abin da sarki ya ce. Sai sarki ya ce, ya kai wa yadukku alayka al-layla aqwam ala masjid faftah lahum wa makkirhum bima aradu wa la ta'tarid alayhi. Fa qultu sam'an wa da'a. Yace cikin daren ga waɗansu mutane za su zo ma, kai da ke kula da masallacin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan suka zo ma za su nemi ka buɗe musu, ka ba su dama duk abin da sun su yi, kakkace musu komi, kakka gitta musu, la ta'tadid alayhi, ka ƙyale su abin da za su. Yace mai sam'a wa da'a, shikenan, komai na ji na yi da'a, sai sun taho. Wala ma'adar khalfa hujra abki, ya ce ina nan bayan ɗakin gidan Annabi sallallahu ina ta kuka kan bakin ciki, dai shi ya ji abin da zai faru. Hatta sallaitu al-isha, ya ce har ni sallar isha, wa ghallaqtu al-abwaba, ni kukkule koyi masallaci ko ina. Falam anshaq an daqqa alayya al-bab alladhi idha abab al-amir. An duqa alayya al-bab, ya ce ban gushe ba sai an kwankwasa ƙofar da an duqa alayya al-bab alladhi idha abab al-amir, an kwankwasa ƙofar da ke daidai da ƙofar sarki, shine babu salam. Yace shi na fa fata baba, sai ni buɗe ƙofa. Fa hala 40 rajulan a'idduhum wahidan ma wahid. Mutum 40 sun ka shigo, ce ina bisa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya, biyu, uku, har ni ƙirga mutum 40. Wa ma'ahum al masahi wal maqatil wal shama wal alat al ilm wal haf, waɗansu da adduna, waɗansu da gatari, waɗansu da kwasa, wasu su da abin da gina, kowa da irin ƙarhin da ya ɗauko. Wa ƙasar da hujjar sharifa, suka ne ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina kallo in ga yadda ikon Allah zai kasance. Fa wallahi ma wasalul minbara, na rantse da Allah ba su kai wajen mimbarin manzon Allah ba, wanda Annabi ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Ba su da hankali, aljanna ta za su shiga. Ta dan shi a shiga aljanna. Ya ce wallahi ba su kai ga mimbarin manzon Allah ba hatta tala'atkum.